Ƙiyayya ya nuna mun ko soyayya? Yawwa, Mala Abubakar Mafulatani fa. Haka ne? A cikinsu akwai wanda bai san ni na wa'azin Izala ba? Akwai wanda bai san ni almajirin Ashek Ismaila Idris bin Zakariya ba ne? Wallahi tallahi, wato da wani ɗan tsalle-tsalle ya ƙulla min sharri, muna kansu ulama. Bakari na Adam ya ce, billahi lazi in ka ƙara wannan magana, ya ce shi sai ya ba da ransa a kaina. Akwai yan dariƙa a gurin, akwai yan jama'atu, akwai duk an ji. To, gashi duk wanda ya rufe ido ya ce mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bata wa ɗan Tijjaniya ciwo ba, to ya bi son rai. Haka ne? Manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama rashin lafiya Yahudu yake yaro, sai da ya je har gidansa, alhali shine shugaban halitta Allah gaba ɗaya. Ya je ya gaishe shi. Sanadin wannan kuma ya matalla musulunci ya musulunta. To gaskiya Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da ɗansa Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ina gabatarwa da Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ta'aziyar mahaifinsa. Allah ya ba ku haƙuri, ka isar da haƙurtar wannan ta ta'aziyya ga matansa na aure da ‘'yan uwanka yayu da ƙannai daga wajen Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, jagoran wa'azin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ka gaya musu gaba gada bana jin shakka. Ina yi wa wato Sheikh Ibrahim Sani ta'aziyya. Mun sha haɗuwa da su amma nasabobi daban-daban. Wata ran gani ga shi Sheikh Ibrahim Sale, ga Sheikh Dahiru Bauchi, ga wa'yansu duka, wa'yansu ma daga ofis ɗinmu. Sai Sheikh Ibrahim Sale ya ce Allah ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Na ce amin. Ya ce wallahi a gabana aka kafa Jama'atu Nasrul Islam. Ya ce wallahi tunda nake zuwa da kuɗin motata da komawa, ya ce Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ne yake bani kuɗin. In ce Sheikh Ibrahim Sale a gabana, a gaban su Malam Za'iru, a gaban Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa. To kaga Sheikh Yusuf Samba ma yana gudu. To dan haka gaskiya wato Sheikh Ibrahim Sale na maka ta'aziyya. Lokacin da ya faɗi gaskiyar nan ai daurewa yayi ko? To ai kowa da halinsa. Wallahi akwai mutanen da na zaci za su mun ta'aziyar man Sa'id Hassan Jingir har yau. Amma ina tsammani ba sa kusa da masu labarai ne, ba su ji ba ne.
Inna lillahi.
Wataƙila ba su ji ba, galan yi wannan fasarar ta fi mun daɗi. Anya a ce mutum na da dangantaka da mu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ji kansa ya rahamshe shi, a ce tun rasuwarsa da Ramadana har yau kan bel. Kai, wa'azi da wuya yake.
Gaskiya.
Wallahi ba dan na saba da wa'azi ba, kusan an kawo min hari a Rukuba. Wayansu manya suka kiru. Wasu manyan janar soja, wani kaza, wani kaza. Yadda na zo na ce kai wane da wane kun ƙi mun jaje. Na faɗa sai dai ku manta. To irinsu suna na har yanzu. Wallahi tallahi. Wa malam Sa'id Hassan Jingir. Kai. To, kenan. Ban ga mamakin ku ba. To wanda ya sa shirka a gaba ko munafinci ko kirislam, wallahi baya son mai wa'azi. Da haka madadin mu ji haushin su mu ce Allah ya keɓo bayi.
Amin.
Yawa. Da haka ina yi wa shugaban matasan Fitiyanu na jihar Filato, wato Malam Zakariya Baban ni, Ina maka ta'aziyya. Ina yi wa Malam Abdullahi, wato Abdullahi ɗa namiji na wato Malam Abubakar Bafulatani, yana da ɗa Abdullahi da za ta fi Kaulaha, sai Abdullahi ce zai je, ya ce kai ba zan je da kai ba, kai ɗan izala ne. To shi ma ɗan izala ina masa ta'aziyya, don su ne surukai na Sheikh Dahiru Bauchi. To shi kenan da ne masa ta'aziyya, to shi kenan na maka laifi kai. Sai ka fusata man wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Na yi din. Ina yabawa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kare musulunci. Allah saka mata da alheri. Yace Yahudu, Nasara da sauransu, ya ce kun wa musulunci ƙarya, kun ce ‘yan ta'adda ne, su suka kawo duniya ci gaba na ilimi kaza kaza, kimiyya, fasaha. Ya faɗa a makon nan. To kan yaba mar Allah buɗe mar ƙofa zuwa musulunci.
Yaba masa.
Sakatare mun gode. Pope ya ce kowanne ya zo yana muku ƙarya, yana cewa musulunci, wai musulmi yana kashe kiristoci a Najeriya, ce ƙarya ne. Fada Papa Roma ta ƙaryata shi. To sai magana ka kiristancin, Papa Roma ya ce ƙarya kake, kai kiristan banza.
Allah sauƙi.
To mu a wannan gurin Papa Roma bai yi ƙoƙari ba. Kaga nan manya-manyan kiristocin da suka fito suna faɗan gaskiyar nan, Allah dama ya musu tallan musulunci. Ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Wato ‘yan inda rididin kiristoci da ‘yan inda rididin wato Yahudawa da ‘yan Kirislam masu ƙarya munafukai. Sai Allah ya nuna maimakon ya zo ya wannan fake-fake-faken ya musu magana buga gole, sai ce laula yanhahumur rabbaniyuna. Ya cikin ku yan ba wa su karatu. Me yasa educationist din kiristoci masu tarbiyya, fada fada, fasto fasto, reverend reverend, suna cikin rabbaniyunan kiristoci, da na Yahudawa masu sauma'a suna da nasu malaman ai. Daga Alƙur'ani yake ke cewa ulama bani Isra'ila ya rashin hali. Yace laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar. Manya manyan masu tarbiyyar kiristocin da Yahuda, me yasa ba kwa hana su an qaulihim isma da faɗa maganganunsu na zunubi?
Isma. Wa aklihim as-suht.
Dan Allah in ba magana zunubi ba, a ce wai tun zamanin Shehu Usman bin Fodi wai mu musulmi wai muna kashe kiristoci kisan kiyashi, wannan magana ta zunubi ce ko wanda mai karewa?
Ta zunubi.
To Allah ya ce me yasa manyan nasu ba sa hana su? Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar An qawlihimul isma
Wal ahbar an qawlihim al-ithma. wa aklihim as-suht.
Magana su ta laifi, ƙarya, ɗan jaridan banza, sana'a ɗan jaridan banza. Sun cuce mu lama lokacin corona, aka ba su duk minti ɗaya wajen dubu nawa ne wai su yi su ciwa duniya ƙarya. To kun yi ƙarya, mu mun yi addu'a Allah ya buɗe mu. Allah ka buɗe mana makarantunmu da wayansu gwamnonin wai suka rufe. Dan Allah ya kai gwamnan Filato, gwamnan Bauchi, gwamnan waye, gwamnan waye. Ko mutanen da nake yabawa ne idan yanayi ya zo, balle gwamnan Bauchi mai kyan hali. A corona ma wallahi sai da na roƙe shi kuma sai da ya buɗe. Yanzu kun ga ya dace a ɗauko layin security a mayar da shi makaranta. Yanzu security rufe makarantun yara da hana su magana da Hausa, hana yaranmu magana da Yarabanci, hana yaranmu magana da Inyamuranci, hana yaranmu magana da Fulatanci da Balbalci, shine maganin rashin tsaron Najeriya?
Ba shi bane.
Ka ji wata maganar banza. Ni na dole ina gaya muku ne, ina ganin wani abu lokacin da aka zo Wani gajeren gwamna mugu a jihar kaza yana barna. Wai aka zo, wai aka zo, sai muka ga kawai sojoji da motoci masu silke da bindigogi sun yi shiga, sun yi ɗamara. Wi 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 wi, ba da guri ga jalam kaza kaza. Wai nan ina za su? Sai aka ce za su kama yan acaɓa. Ba dan ba dan ba da na ce sun yi abin kunya. A zuwa na fama da rigingimun ƙasa, Trump na hauka. Ku zo makaranta ku ce za ku rufe wannan makaranta, ita ce maganin tsaro a Najeriya?
A ita bace.
To Allah saka wa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Na ji an ce zai ɗauki 'yan sanda da sojoji a musu wato tarbiyya ta soja, a jefa saurayi sama ya yi tsayuwar wata. Sai kuma masu jan kan nan su ga abin da za a musu. Rigingimun siyasa ce kawai da wani gwamna nan da aka zo ana masu buri-buri da ya dinga sa yara sa suna sunkutar masu babban cikin na yana jefa su, ya ka ji ƙato ya faɗi ya yi wata irin nishi irin na zalunci. Allah ya kiyaye mu. Yawa. Dan Allah buɗe mana yaran mu ba su ɗauki jarrabawa ba. Gashi watannin nan da kuka musu mugun fata in ba. Yawa. September, October, November,
Disamba.
Disamba. Da kansu sun yi musu mugun fata. Ku tambayi 'yan sanda, ku tambayi sojoji, sun ce inda fitina ce a ƙasa wa'annan watannin na turawan da suke faɗa. Suka ce to da satar yara. Kun san muna yara ake ce inyamurai na sata an Kirsimeti ya taho ko? To an sace wajen guda huɗu a unguwar Rogo, guda wajen bakwai a kaza. Wai me yasa jama'a kai kashi wawa yana ina wahalar ni. Malam Aminu ya ce Najeriya ta wawa ce da munafiki da ɓarawo. To kai wawa ka wahal da ni jiya, ka wahal da maluma na. Har yanzu wai ɗan kama sai ka bari inyamurai su dinga lodi. Sai a ɗauki ‘ya'ya na musulmi daga Nijar, da Kano, da Katsina, da Niger. Sai ga yara da ƙoƙuna wai za su je Enugu. Tsangayarwa, Okonko.
Wallahi.
Dan Allah akwai tsangayar Okonko a Enugu? To wallahi a gaban musulmi Hausawa ake fice da ‘ya'yansu, ana zuwa ana yankawa. In ba a yi fice ba a yi. Ayo, dan na san na faɗi magana sai cibi ya zama ƙari. Ana satar yara.
Ana yi.
To ku matasa, ƙungiyar matasa, malam wane ne?
Murtala.
Murtala, ya aka yi ake sace mana yara kana zaune? Ina rundunar ka ta matasa? Dr. Hassan Dikko, ana sace yara, ana sace mana yara. Ya ka basu? Kai da za ku daga Alƙur'ani da hadisi. Wajahid hum jihadan kabira. Ilimi.
Bihi jihadan.
Ana sata yara. Yau ni ina da ɗaurin aure na wasu yara na da suka taso da maza da mata. Da haka na zo da wuri don kan wahal da mutane. Kai, mu 'yan izala, wallahi akwai zumunci. Ga malaman nan shugabannin malamai a haska a gansu. Sai da na aika musu na ce, ni fa ban ce ku zo ba. Yau wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. Shaidu biyu da biyu adalai sun isa. Na ce kar ku wahala ku taho daga nesa. Wani gwamna ya aiko min gudunmawa jiya, gwamnan Filato, dan PDP. Yawa. Ya ce ga tasa gudunmawa zai yi tafiya. Yawa, na ce yaya ya ji? Ba gwamnan da na aikawa. Ba kwamishinan da na aikawa. Shugaban malamai ma ga sunan na izala ba wanda na aikawa. Kuma ba shakka akwai auren. To ni na zo gona ta jirgin ta mana rata, na samu buhu 200. Sai na aika maka tukuna za a yi bukin tuka tuwon biki. Ban gaya musu ba gwamnoni. Yawa. Shi yasa ban cika ma zuwan gida zo akai akai ba. Ga soyayya ta kud da kud tsakanin da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima.
Wanda na ta gindaya musu wajabcin riƙe amanar juna, na musu alkawarin zan zaɓe su idan ba su ci amanar junansu ba, idan ba su warware alkawari ba. Na tambaye ku makon da ya wuce, na ce ni su zan zaɓa akan sharaɗi, kuka ce me? Ta ko kun ji kun sa ce kun ba mu kuɗi? In za ku fito ku ba mu kuɗi kuka ba mu muka yi. Mu ba ma son rigima a gidan gwamnati. Kuma duk sojan da yake son ya kawo mana fitina a Najeriya, ya juyin mulki, Allah ya juya shi ya fidda shi daga soja ya yar. In yi maza maza ya tuba kuma Allah ya yar. Yawwa. To jama'a, an zo gurin da zan daga mu tafi, sannan ku daɗa matsa hannu wajen yi wa Sheikh Yusuf Sambo nasiha. Ya daina daga kafa wajen wa'azi. Ka daga kafa wajen zuwa wa'azi, ka zo a ɗaurin aure, wa ya ce ai aure? Allah. Wa ya ce ai wa'azi? Allah. To dinga ganin ka a gurin wa'azi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Na roƙe ka ka bar wautar yara, ka yarda? To tun da su suka yarda ka ce, na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, to kai ma ɗin ka yi haƙuri.
To Allah ya saka.
Da hannuna. Allah saka maka da Allah ɗaukaka darajarka. Allah taimake mu, taimako na duniya da lahira. Yan Kirislam, mutu bi gaizikum. Ga Alhaji Sani da Sheikh Yusuf Sambo.
Allahu Akbar.
Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ba shi addu'a.
Jazakum. Ina littafin nan da nace a bani? Akramakallahu, a bani izini in tsaya minti 2 ne ko wani abu da kai ne.
Zan yi a nan za a ganka ko ina. Za mu tafi wajen ɗaurin auren.
Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, wannan littafi da ke hannuna, littafin nan ne da na rubuta, Ahammiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitab was Sunna wa ala manhaji salafuna salih. Sai ka ce to in an tashi sake bugawa, a canza sunan ya koma Ahammiyatu Tarbiyatul Aulad.
Ƙwarai, na ce ya ɗauki ɗa namiji, ya ɗauki mace.
To shi yasa na zo ma da shi, kwafis na nan.
To.
Wannan kuma
Allah saka maka da alheri.
Wannan kuma, akramakallahu, na biyun nan faifa ce wadda ka sa na gabatar a wajen semina, Al'adillatul Wadiha min alkitabi was sunna ala fada'il sahaba wa manzilatihim fid din, radiyallahu anhum ajma'in.
Ka daka shi'a.
Shi kuma kace in yi ƙoƙari a wadda rubutun. To shi ma duk zaka gani.
Eh, mai ta'alimi ya ce ba mu taɓa gwamutsa rubutu ba, da muka tsufa sai da muka yi nadama. To ga da ni da kai da wane da wane mun gane gwababa baki yanzu, yanzu sai yanzu muka gane amfaninsa.
Gaskiya ne.
Mun gode.
اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.